ولهم عذاب عظيم. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. صدق الله العظيم.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, mai girma Prime Minister na wannan ƙasa mai albarka, Jamhuriyar Nijar, tare da sauran ƙungiyoyin addinin Musulunci na wannan ƙasa ta Nijar da sauran baƙi da aka gayyato, ina karanta mana gaisuwar addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kaddara haɗuwarmu a wannan yammaci mai albarka a wannan birni na Niamey a Jamhuriyar Nijar, ba don komai ba sai don zumunci, don kalma da ta haɗa mu, kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wanda wannan kalma ba ta da iyaka, ba ta da boda. A madadin kaina da tawaga da muka zo, tun daga kan shugaban majalisar malamai Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo,
Allahu Akbar.
babban sakatare janar Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe,
Allahu Akbar.
babban darakta janar na ƙungiyar agaji tamu, Injiniya Mustapha Imam City,
Allahu Akbar.
Mahaddacin Alƙur'ani kuma sakataren mahaddata na Alƙur'ani, Alarama Nasiru Salihu Gwanu, darakta namu na project na ayyuka, Injiniya Muhammad Ashiru Baban Dede, da kuma babban mai taya mu kulawa da tsaro, bayan dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala, muka nemi tallafi da taimakonsu, Malam Ishaku Muhammad. A madadin ƙungiyar Jama'a Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da haɗin kan sauran ƙungiyoyin Ahlus Sunna baki ɗaya, ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ina ƙara yabawa ga shugaban ƙasa na wannan ƙasa mai albarka, Janar Abdulrahman Tchiani, da sauran 'yan majalisarsa, da mai girma Prime Minister Alhaji Ali Zai, wurin hidimarsu da ƙoƙarinsu wurin tabbatar da zaman lafiya a wannan ƙasa da kuma samun haɗin kan al'ummar wannan ƙasa Ina musu addu'a Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya taya su wannan aiki, Allah ya shiga ciki, Allah ya ƙara kawo zaman lafiya a wannan ƙasa mai albarka, Allah ya ƙara haɗa kanmu. Kamar yadda aka sani, babu wanda ya isa ya share tarihin Najeriya da Nijar. Tarihi ba zai manta ba. Wannan makwabtaka ne da Allah maɗaukakin sarki ya haɗa. Najeriya a tarihinta ba za ta manta da wannan ƙasa ba ta Nijar. Haka nan ma Nijar ba za su manta da Najeriya ba. Ina fata wannan zumunci da Allah ya haɗa, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara tabbatar da shi. Ba zan manta ba, kafin mu taho sai da na kira ɗaya daga cikin jami'an tsaronmu na ƙasa mai bawa shugaban ƙasa shawara, sai mun samu gayyata ta musamman a Nijar domin halartar da'awa da buki da addu'o'i na fatan alkhairi ga wannan ƙasa. Ya ce, don Allah in kun je ku karanta mana gaisuwa, mu ma a madadinmu muna musu fatan alkhairi, muna musu addu'a. Babu yadda za a yi Najeriya ta zauna lafiya idan Nijar ba ta zauna lafiya. Saboda haka a kowane lokaci muna jin daɗi in wasu abubuwa suka taso na rashin fahimta, sai mu ga maluma kansu ya haɗu da malaman Najeriya da Nijar, yayin da mu gwamnati muke da irin tunaninmu da bambance-bambancenmu, amma sai mu ga malaman nan kansu ya haɗu wuri guda. Wannan yakan ƙara mana tasiri, mu ƙara jin daɗi, mu tabbatar da cewa wannan ƙasashe ƙasashe ne guda wanda Allah maɗaukakin sarki ya haɗa. Ina fata Allah ya ƙara ba mu cikakken zaman lafiya. ‘Yan uwa, zaman lafiya, Malam Bahaushe ya ce ya fi zama ɗan sarki. Mun gane ya ma fi zama sarki.
Gaskiya.
Domin idan babu zaman lafiya, ya za a yi a yi sarauta? Don haka ya kuma uwa, Alƙur'ani ya karantar da mu, Annabi Ibrahim alaihi salam da ya tashi yin addu'a wa Makka, sai ya fara nema wa Makka zaman lafiya kafin ya nema musu abin da za su ci. Ƙur'ani ya ce yayin da Annabi Ibrahim ya daga hannu ya addu'a.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر.
Sai ce,
قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار.
Sannan
وبئس المصير.
Wasu ƙala Ibrahim, ambaci tuna lokacin da Annabi Ibrahim ya yi addu'a, ya ce rabbi ja'al hadha baladan amina, ya Allah ka sanya wannan gari ya zamanto amintacce. Kenan me ya nema musu? Kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ga wannan duk mun haɗu, in ba kwanciyar hankali, babu zaman lafiya, babu yadda za mu zauna shiru. Kuma babu abin da ke taimakawa zaman lafiya sai an koma ga Allah madaukakin sarki. Wannan abu, wannan tunani na gwamnati na cewa a haɗa kan maluma a koma zuwa ga Allah, tunani ne mai kyau da ya dace da duk mai hankali. Babban abin da ya kamata ya kenan. Annabi Ibrahim ya ce, ya Allah ka sanya wannan gari na Makka aminci, ka ba su zaman lafiya. Bayan ya yi wannan sai ce warzuquhum min ath-thamarat. Bayan ka ba su zaman lafiya, to ka azurta su daga ‘ya'yan itace. Man amana minhum billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani cikin su da Allah da ranar lahira, Allah ka ba shi abin da zai ci, ka zauna da shi lafiya. Sai Allah ce qala wa man kafara, wanda ma ya kafirce, inda yana wannan wuri, Allah zai ba shi abin da zai ci. Dan lokaci dan ƙarami, in bai imani ba, sannan ya koma ya gama da azabar Allah. Ya ku yan uwa, zaman lafiya babu abin da ke shi. Wata rana an yi wani rikici da ina Najeriya, na kai ziyara wa sarki na Mubi a jihar Adamawa.
Lokacin da Boko Haram suka watsa gari, sarki ma ya gudu ya bar gari. Da na zo ina gaishe shi, ina mishi jajantawa, sai ce, "Shek, ka ga abin da Hausawa suke ce, zaman lafiya ya fi zama nan sarki ko? To yanzu mun yadda ma ya fi zama sarki, yau ga sarki ya bar gari su." Waɗanda suka gudo a bus, a moto, sun ɗebo kuɗi mai yawa, Ghana must go cikin bus. Suna takawa cikin gari inda aka sami tudun zaman lafiya, ana shiga, kowa ya sauka ya gudu, aka bar kuɗin a cikin mota. Ana tambaya, ina mai wannan kuɗin? Kenan lokacin hankalin suna tashi, ba ta kuɗi ake ba, ba ta kaya ake ba, ta me ake? Ta kai. Saboda haka ku ci gaba da addu'a wa ƙasar mu, ci gaba da addu'a wa ƙasashenmu. Zaman lafiyar nan abu ne mai girma, shi yasa ko a gwamnati abinda ake kashewa na security vote, duk gwamnati da ta gabata, in wata gwamnati ta biyo baya, ba a tambayar ne aka kashe akan zaman lafiya. Kai ba za ka sani ba, sai ka an rasa zaman lafiya, Allah ya sauke, kake gane menene ake kashewa saboda zaman lafiya. Saboda haka ya ku uwa, addu'o'i yana da muhimmanci. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara sanya tausayi a cikin zukatan shugabanninmu, domin Allah zai tambaye su dangane da amanar da ya ba mu. Kuma in ana samun fahimtar juna tsakanin maluma da kuma masu mulki, to za a zauna lafiya. Maluman wannan ƙasa daga cikin jagorori suna gaya mana duk abin da ya taso sai Prime Minister ya nemo su, sai an tattauna, an ga abin da gwamnati take so ta yi, shin akwai abin da ya saba wa addini? Sai malamai ku duba mana. In suka ce wannan ya saba wa addini, sai Prime Minister ya koma wurin shugaban ƙasa ce, maluma sun ba mu shawara, wannan abu da muke so mu yi ya saba wa addini. Sai kaga sun janye, sun fasa. Dalilin wannan sai Allah ya ƙara tausaya musu, ya ƙara tausaya wa ƙasan, saboda an nufi Allah, an kauce wa ainihin wato abin da Allah baya so. Saboda haka kulawa ƙasa, kulawa da ƙasa, da yi wa ƙasa addu'a, da yi mata fatan alkhairi, hakki ne akan kowanne daga cikin mu. Shi yasa cikin maluma magabata akwai Fudail bin Iyad, yana cewa da ina da wata addu'a guda ɗaya tak da in na roƙi Allah, Allah zai biya min bukatata, to in na daga hannu ba zan roƙi buƙatar domin kaina ba, sai ce, ya Allah, addu'ar nan tawa da shi ka amince za ka karɓa, to Allah ka shirya min da shugabana. Idan shugabana ya zama to mutumin kirki, aminal bilad wajiba, ƙasa ta zauna lafiya, bayan Allah sun zauna lafiya. Shi yasa duk mai tafiya ko mamlaka ka shiga, ka shiga Saudi Arabia, duk da za ka yi sallah a Makka ko a Madina, kowane limami in ya hau kan mimbari zai yi hudubar Juma'a, saurara ka ji, ba zai kare ba sai ya sanya shugabanninsa cikin addu'a: Allah ka shirye su, Allah ka taimake su, Allah ka yi kaza. Wannan kuma shine karantarwar sunna. Mu ma mu ɗauki irin wannan ɗabi'a, kada mu damu da maganar masu magana. Wasu na iya cewa in kana yawan shugabanni addu'a sai suke ai kuɗi aka bashi, saboda shi tunaninsa shine zuciyarsa ta ta'allaka da duniya. Kuɗin ina zai yi amfani idan babu zaman lafiya a ƙasa? Kuma idan kana yawan shugabanninka addu'a, in kana yawan ƙasarka addu'a, in kana yawan al'ummarka addu'a, sai Allah kuma ya sanya wasu mala'iku su ma suna maka addu'a cewa abin da kake nema musu nan, kai ma Allah ya biya maka buƙata. A sai ba kai asara. Saboda haka ina fata wannan ƙasa Allah ya ƙara sanya mata albarka, ya ƙara zauna da ita lafiya, kuma ƙasashenmu gabaki ɗaya Allah ya ƙara haɗa kanmu, Allah ya ƙara zama da mu lafiya. Mu ma muna roƙo ku sanya Najeriya cikin addu'a, domin muna da haƙƙi a kanku na maƙwabtaka, kuna da haƙƙi a kanmu na maƙwabtaka. Mai girma Prime Minister, yana kira gare ku, haƙƙi ne na musulmi akan musulmi a matsayin mu na maƙwabtanku, ku ƙara sanya ido akan dukkan boda ɗinmu. Duk abin da zai iya cutar da mu, to fa zai cutar da ku. Ku ɗauki dukkan mataki, ku manta da duk wani siyasa kowace iri, ku dubi abin da Allah ya ƙara haɗa mu a kai. Yanzu ka karanta mana aya, innamal mu'minuna ikhwa, mu'minai yan uwan juna ne.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين
Wallazina kafaru ba'dhum.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض. إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Kuma Qur'ani ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض.
Me suke yi?
يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر.
Sannan?
ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة.
Sannan?
ويطيعون الله ورسوله.
Me Allah zai musu?
أولئك سيرحمهم الله.
Saboda menene Allah?
إن الله
عزيز حكيم. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله. Mu'minai shashi suka shashi masoya ne, masu ƙaunar juna, masu son juna. Qur'ani ya gwada mana kafirai ma haka suke, suna son junansu. Soyayya da ke tsakanin kafirai da tausaya musu har ya fi wanda mu'minai musulmai suke wa junansu. Sai Allah ce ku dubi irin ƙaunar da ke tsakanin kafirai, ku yi irin wannan soyayya. In ba ku yi irin wannan ba, za a samu fitina bayan ƙasa. Da haka Najeriya makwabciyar ku ce. Ina ƙara kira ga shugabannin Najeriya, Nijar makwabciyar ku ce, ku sa ido a boda, duk abin da zai iya cutar da wannan ƙasa ta Nijar, ku ɗau mataki. In kun yi haka, kun yi abin da Allah yake so. Manzon Allah ya ce ba mai imani ba ne, ba mai imani ba ne, ba mai imani ba ne, shine wanda ya kwana a ƙoshe makwabcinsa ya kwana da jin yunwa. Wanda ke tsoro, wanda zai kwana makwabcin da zai kwana cikin tashin hankali, yana kallon abin da zai cutar da makwabcinsa, sannan ya ɗauka mataki, imanin saragagge ne. Wajibi ne mu ɗauki dukkan mataki wurin ganin cewa ƙasarmu ya zauna lafiya. Kuma muna addu'a Allah ya ƙara sanya muku ƙaunar juna da tausayin juna da sulhu a tsakaninku, wanda zai sa ƙasashen su ƙara zama lafiya. Ina fata Allah Maɗaukakin sarki jagora, kuma yadda aka girmama mu, aka aika mana da gayyata irin wannan, muna godiya kuma muna farin ciki. Shigowar mu mun iya ganewa. Malam Bahaushe yana cewa labarin zuciya a tambayi ina, a tambayi fuska. Daga fuskokin kowa kana iya gane murna da farin ciki da jin daɗi na shigowar wannan wuri. Mu ma in ka dubi zukatanmu, muna cike da murna da jin daɗi. Kowanne mu yana ganin cewa yana gida. Saboda haka irin hidima da aka yi da mu da irin nuna ƙauna da aka yi mana, Allah ya ba da wannan lada, wannan zumunci. Allah ya ƙara sanya albarka. Allah subhanahu wataala ya ƙara zaunar da Najeriya da Nijar lafiya. Allah ya ƙara sanya wannan ƙasa albarka. Allah ya ƙara haɗa kan al'ummar ku. Allah ya ba ku ikon yi musu jagoranci da adalci da tausayi. Arzikin da yake wannan ƙasa, Allah ya ƙara ɓuɓɓugo shi, ƙara sanya albarka da yawa. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka akan dukkan ƙasashen baki ɗaya. Ina ƙara godiya, ina ƙara cewa a madadin mu baki ɗaya muna godiya ga Prime Minister. Ya kamata a ce tun ɗazu ya tashi ya tafi, amma da aka ce muna zuwa ya haƙura ya saurara har sai da muka shigo. Wannan girmamawa ce ga Alƙur'ani mai girma. Muna godiya da girma Prime Minister. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka. Mun samu Malam Kamil shi ma daga Ghana. Muna addu'a duk wannan ƙasashe namu, Allah ya ƙara sanya albarka. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.